Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwa.
To ko in haka ne, irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo. Na gode. Na gode. Wonderful. Kin ga office da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma koshi da abincin. Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka je ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gida? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya barka ne, bismillah. Zauna. Sai dai ka suka makara nan, ya kamata ce kana nan tun ƙarfe 3, kuma na ga yanzu sai 3 da minti 10 ka shigo gida.
Wallahi yalla bai, kai haƙuri. Ai gosulo ne a hanyar wallahi. Da ba dan haka ba ma a kafin 3 ma da na zo nan gurin wallahi.
Okay. Ga well, takardun gaskiya sun yi kyau. Ah, kana da aure?
Eh, ina da aure.
Eh, yaran ka nawa?
A'a, ban da ɗa, ai ba ma daɗe da yin auren ba.
Okay. Ah, kana da gida?
Ah, no, gidan haya ne.
Okay. Na ga yi irin ko irin 'yan dabarun nan da 'yan makaranta suke na ƙarin shekaru suna neman aiki. Na ga baka yi ba.
Yallaɓai, ai ni gaskiya ban taɓa irin wannan ba. Ma'ana wai na yi wajoro a cikin takarduna na ƙara kaina shekaru saboda na samu aiki. Gaskiya idan dai har sai na yi haka zan samu aiki nan, ina ga zan iya haƙura da shi. Ina ga rabona ne bai zo ba gaskiya. Saboda ina ga hakan gaskiya ba na so wallahi.
Okay.
Ka san wayansu 'yan kasuwa ne, musamman irin ƙananan 'yan kasuwan nan, da in aka baka wannan mukami da kake nema na marketing manager, za ka iya tallata a product ɗinmu?
No, gaskiya ban da alaƙa da wasu 'yan kasuwa. Sai dai insha Allah an aka ɗauke ni aikin da nake nema, insha Allah ina da tabbacin zan yi ƙoƙari haɗa alaƙa da su kuma mu dinga hulɗa tare da su insha Allah.
Good. Gaskiya a sakamakon takaddunka gaskiya ya nuna mana gaskiya kana da ƙoƙari, kuma takaddun gaskiya sun yi kyau. Sannan kuma shine dalilin da ya sa ma muka ce za mu yi interview da kai one in one, mu tabbatar da cewa kai ne mai takaddun ko kuma a'a, na wani ne kake amfani da shi. Ba damuwa, in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu tura ma sako, za mu neme ka. Kar ka samu damuwa. Godiya muke, you're welcome. Ka iya tafiya. Thank you.
Allah rabu su. Sabon layin nan ne da na sa. Shi ne suke ta min message na shirme na sani.
Amma dai ya kamata ka duba ko akwai mai amfani, ka gan su da yawa.
Ma dai wallahi kina da magana. La! Aliya, an ɗauke ni aiki. An bani marketing manager.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin ga shi kenan buƙata ta za ta biya.
Amma ka san mene?
A'a.
Gani ba suka yi ka cancanta.
Kin ji ki da ziga ko? Kin san me za a yi? Yanzu sauri zan yi je in sanar da Umma cewa ga abin da ya faru, na samu aiki.
Gaskiya dai ya kamata.
Kai, alhamdulillah. Kai.
Ai wannan abin farin ciki.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wato nasihar da zan maka. Kaga dai duk fatan da muke yi a gare ka, Allah ya tabbatar mana da buƙatar mu. Kai ma yanzu ka zama babban mutum, ka zama kamar ɗan uwanka. Ka samu aiki. Yawwa, saboda haka abin da nake so a kiyaye, kada samun duniya ya sa idanunka ya rufe. Ma'ana ka zama ɗan tsako samu ka dangi. Yawwa, saboda duk lokacin da mutum ya samu dama a wannan lokacin yake amfani da ita. Ka kyautata duk wanda yake da neman buƙata a tattare da kai. Taimako iya inda ƙarfinka ya tsaya akan duk wanda ya buƙaci taimako a wajenka, ka tsaya tsawon daka ka taimaka masa. Ka ji ko? Nasiha ta kenan a gare ka.
Insha Allah Umma, zan yi kamar yadda kika ce. Kuma ni na isa manta da ku? Hawa dai. Ku ne fasilar abin da na zama yanzu. Saboda haka ai ban isa manta da ku ba. Ni dai kawai fata na shi ne ki ci gaba da mana addu'a dukan mu. Allah ya buɗa wa kowa, Allah ya samu dace.
Ai na ji daɗi, na gode, kuma ina ƙara yi wa Allah godiya saboda dukkan ku ina kyautata muku zato na alkhairi. Saboda haka Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare. Shi ma ɗan uwanka sai ka je ka same shi kai masa bayani. Kaga shi ma zai sa ma albarka.
Gaskiya ne.
Babban wa ka san an ce magajin uba.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare mana.
Insha Allah zan je. Gaskiya ne. Wai amarya mata ce ko akwai saƙonki da za ta kawo ko menene, to ni dai nace dai ban gane kan magana ko ba zan shiga ba gaskiya.
Ku dai kuka sani.
To shikenan.
Mutanen zamani. A'a, Allah dai ya tsare. Kai, Allahu akbar. Daɗa zuci gobaran mahaifi. Allah ka yi albarka. Allah ka tsare mana yaran mu gida da waje.
Ke sai lokaci yake ta wannan ba ni na ji.
Dai dama akwai maganar da nake so mu.
Kai, Aliya. Yanzu tun jiya baki gaya min maganar da zaki gaya min ba sai yanzu. Kice ga na fito zan tafi aiki, gashi ina sauri. Duba agogo ki gani fa, ƙarfe nawa? Ko so kike na makara?
Amma dai na san nima ina da muhimmanci a gurinka kamar yadda aikin ka yake da muhimmanci.
Gaskiya ne. Kin ga.
Ba na so ki fara kishi da aiki ne, saboda zai sa na tsana aikin, kuma zan iya rabawa da aikin a dalilinki.
Na san za ka iya, shi yasa nake so ka tsaya mai maganan da ya dace.
To ina sauraron ki akai.
Ka san mene? Gaskiya jiya raina ya ɓaci da na je bikin Husna. Ƙawaye na baki ɗaya sun zo da motocinsu, my dear, kuma mazajensu ba su kai ka ba. Gaskiya ni sai ka sai min mota mai tsada.
To yanzu dama saboda wannan nake ta wani irin abu irin haka? To kin ga, ki kwantar da hankalinki, zan samu lokaci mu je gurin da ake sai da mota, ki zaɓi irin wacce kike so, ni kuma na miki alƙawarin zan siya miki ita. Shikenan?
Shikenan, na gode, na san ai dama ba abin da zan nema a wajen ka in rasa.
To yanzu zan yi tafiya kenan, an sallame ni?
Za ka iya tafiya.
Na gode.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Bye bye.
Yaya, ka zama babban mutum kamar ba kai ba. Allah ya saba da su.
Kariyar ka da da ƙaramin mutum ka ɗauke ni?
Ba ko ina nufin ka zama babban mutum a shekaru ba. Ina nufin komai sun canja, abubuwa sun canja, komai ya samu.
Ka ci gidanku. Ka manta ni wanka ne? Kake wannan magana?
To abin da yake tafi da ni, mun gama shiryawa da abokanai zan yi birthday. To mun gama yin budget komai da komai.
Good. Birthday za ku yi? Lallai kuna jin daɗi.
To abin da mun yanke shawara dai za mu kashe 500,000.
What? 500,000? To da zuluban da abin ka kai da baka da ko sisi, ina kai ina yin budget ɗin 500,000 a birthday?
To yaya, ba ga ka ba, tun daga ka ina san bani da matsala, zan samu a wajenka.
Baka da hankali. To ni ina ga 500,000 ɗin da zan ɗauka in baka.
To amma yaya, mu fa ya kamata ka fara yi wa abin nan kafin ita. Yaushe ka san matar? Mu fa yan uwanka ne. Kwanan nan fa ka siya wa matarka mota ta wajen miliyan 1.5.
Ah, yanzu na gano ka. Wato ka ce kuna can kun zauna kuna magana ta ku da mata. Ko? Shine ka ebo naka matsalar saboda kawai na canja wa mata, na siya wa matata mota ta miliyan 1.5, shine kai ma ka ebo da ka zo ka ɗora mu ko? To kaga, ba ni da su. Abin da zan yi shine ka je zan tura maka 50,000. Ku yi duk abin da za ku yi a ciki.
Yaya, 50,000 ko hol ba za ta kama mana ba fa.
Ko ba za ta kama ba. To ni ko ban da kuɗin da zan baka da ya wuce 50,000 gaskiya.
Gaskiya in dai 50,000 ce, kawai ka riƙe kuɗinka, ba na buƙata.
Jazuli, ka takura mun ina aiki, da Allah ce. Je ka da Allah. Ka ji shi me? Saboda kawai ko mutum yana aiki shikenan ɗauki kuɗi in baka? Kai ka san yadda ake a samu kuɗin ne ma?
Jazuli, me yake faruwa? Lafiya na ganka haka kamar ranka a ɓace, ka shigo fuska a turbine? Ibin magana mana, ina tambayar ka, me yake faruwa?
Yanzu Hajiya, fi sabilillahi, duk kuɗin da yayi Abbas suke samu, amma na roƙe shi 500,000 kasa bani. Su uku ne fa a muƙamin da yake a wannan kamfanin duk girman sa. In bai taimake mu ba Hajiya, to yanzu yaushe zai taimake mu? Dan Allah, muna yan uwansa.
Kuma fa an yi sara kan gaba. Tabbas magana ka tana da ƙanshin gaskiya. Me yake damunsa? Kana da shi, idan baka yi naka ba sai wa za ka yi wa? Ya tare a ƙarƙashin wannan mata tashi, yanzu dai labari ya iske ni har da ba shi ya gaya mun ba cewar ya sayo matan nan mota ta kusan miliyan 1.5.
Hajiya, wannan motar wallahi za mata ifin haka.
Tafi haka?
Wallahi.
To ta kai nawa kenan?
Ta dai fi wannan kuɗin da aka gaya miki wallahi.
To ba zai yiwu ba. Zan je in same shi takanas ta Kano, zan taka in je in same shi har gida, bata masa, nuna masa abin da ya bai kyauta ba. In bai baka ba wa zai baiwa? Idan baka ƴan uwanka ba sai wa zaka yi wa? Ka tare a gurin wata matarka. To zan je in same shi, zan mai kaca kaca.
To gaskiya dai Hajiya, dama gwara ki sa baki, saboda wallahi muna ji muna gani. Duk abin da ya samu akan matan da ƴan uwanta zai kare wallahi.
Ai ba zai yiwu ba, ai kwantar da hankalinka. Ni yanzu ma zama bai ganni ba. Kawai shiga ka fito mu je. Yau abin da za a yi kenan maza. Irin wannan miliyoyi ka tare a gurin mace? Ai ba zai yiwu ba, wai an ba mai kaza kan kaza. Tabbi.
Kin gani?
Da gaske wannan motar ita ce taki wasu abu sai miki?
Su Maryam kenan, kin ban dariya. To zan miki ƙarya ne? Wallahi mota na ne da Abbas ya saya.
Taɓija. Lallai, to Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. To, zo mu shiga daga ciki domin magana da nake sani da ke ba ta nan wajen ba ce. Mu je daga ciki. Zo mu je, zo mu je. To Aliya, na ga mota. Yaya maganar kuɗi da filaye? Nawa kika tara?
Kuɗi da filaye kuma, anti?
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma me zan yi da su bayan mijina yana min duk abin da nake so? Ni ba na buƙatan wani kuɗi da filaye. Abbas duk abin da nake so yana min a rayuwa.
Ai kin ji irin shashancin. Kamar yadda mijinki yake da wannan kuɗin, ki ce wani wai baki da komai yanzu? Ai kamata ya ki ringa yaga, ki ringa yaga, yau da gobe fa ake ji. Idan fa ya rasa kun taru kun rasa gaba ɗaya kenan da ke da shi. Ai cikin hikima, ai ƙoƙari zaki ki yaga, kina yaga yau kina yaga gobe. Ki yi ƙoƙari ki ga ke ma har kin samu kin kafa kanki kin zama mutum.
Anti, kin san fa namiji in ka ishe shi da kullum bani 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 sane mai kake yi a rai duk ya ji baya son.
A'a, ai babu wani tsararki da zai yi. Ba dai na san ki ba? Kin ga. Kawai idan za ki yi ƙoƙari ki kafa kanki, ki yi ƙoƙari ki kafa kanki. Idan kuma kwanciya za ki, sai ki yi ta kwanciyar. Ƴan uwansa ne za su kwashe dukiyar, ke ki tashi a tutar babu. Ni dai wannan ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki. Don haka ki yi tunani sosai.
Shikenan an gama. Hakan kawai zan.
Haka nake son ji, ƙanwata 'yar gari.
Jaju, tashi lafiya.
Lafiya lau.
A gida.
Sannan ka ya ƙoƙari.
Wallahi ajiya alhamdulillah.
Masha Allah.
A da zuri. Ya labari.
Ina ce ko ne?
Ba shakka, kaga fa masu da abu da abunsu. Wannan babu shakka karin magana Bahaushe ya ce masu abu da abunsu wai dan kula da kallabin kitse.
Kuma sannan ku da zuwa. Ya kuka zauna a nan? Zuriya aka yi. Mu shiga mana.
Ba mu da ra'ayin shiga cikin ne. Nan ɗin shi ya fi dacewa da mu. Da fatan dai mijin naki yana nan.
Yana nan, yanzu muka yi waya da shi ya dawo.
Ne ba shakka. To kya iya gaya masa muna nan muna jiran sa don ba cikin gida muka zo shiga ba. Iyakanmu nan don matsayin mu bai wuce nan ɗin ba. Amma fa idan da halin hakan. In za a ba mu dama mu gan shi. Fari lasin wai zan ɗaya akwati tara. Irin wannan kareriya da irin wannan abu da take yi. Duk shi ya ɗaure mata gindin ai wannan al'amari. Saboda haka lallai na yarda da bayaninka. Ka duba ka ga irin wannan mota. Shi yana can yana fafutuka, ita ya yi mata kafa tana zaga gari da yawo, ba ta gidan goje ba ta na ƙaura.
Shi ya ɗore mata gindi take duk abin da ta ga dama wallahi.
Ai ba zan lamunci wannan iskancin ba. Ka ji na gaya ma za ka ga irin tsallan da za mu yi da shi in hannu na haife shi.
A'a. Kin dawo?
Na ƙarasa ne.
To shi ke yau dai buƙatar ki ta biya. Kin mai da ni kuku a cikin gidan nan. Mu shiga kicin ki ga aikin da na yi. Kin gani?
Duk ma dai ba haka ba my dear. Umma tana waje tana jiran ka ta ce ba za ta shigo.
Umma kuma? To me yasa ba ta shigo ba?
Wallahi ban san me yasa ba, na ce mata ta shigo, ban sani ba dai ta ce ba za ta shigo ba. Ita da Zuli ne suna waje.
Jazuli.
Ka je ka same ta.
Yaran nan fa so yake haɗa ni da mahaifiyata. Bari in je in same su.
Amma shi ɗa namiji in ka haife shi ka haifa wa duniya.
Sun da zuwa.
Yawwa.
Aliya ta ce mun kuna waje kun zo, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Mu shiga ciki mu asuwa? Ai ba mu kai nan ba, wai an ce da mage a uzu. Nan ɗin nan shine yafi dacewa da mu.
Haba Umma. Dan Allah ya zaki ce haka. Ni fa dama tun da Aliya ta ce mun tare da Jazuli aka zo. Na tabbata ya je ya haɗa ni da ke ne.
Haɗi baka ce. To me abin haɗi a ciki? Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yaya yaro zai taka saboda yana alfahari da ɗan uwansa ije ya same ka har ofis gwiwa bibi ya durƙusa ya ce ka bashi kuɗi, ka nuna kai bai isa ba a wajenka, ka watsa masa ƙasa a ido ka ce ba za ka bashi ba, shikenan kuma ka ce zuciya ta ce daɗi, sai kuma ka ce ya haɗa mu tsakani da Allah.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba fa na hana Jazuli wannan kuɗin ba ne, kuɗin da ya tambaya ne suna da yawa. Kuma sannan idan ma na bashi kuɗin ba fa wani abin arziki ce zai yi da kuɗin nan ba. Cewa ya fa wai birthday za su je su yi shi da abokansa. Su kaɗa kuɗin su kashe kuɗin a shashancin banza da wofi, Umma.
Al'amari ne na zamani. Ba zamanin nan ba ne yasa ka saiwa matarka mota take yawo a gari? Saboda haka tunda kwai ce yana so har ka iya ɗauka ka ba matarka, dole ne ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Duk abin da zai yi ma ya je yi mana, ai ya rage nasa.
To ki haƙuri. Yanzu dai idan na ba Jazuli wannan kuɗi 500,000 da tambaya shikenan?
Shikenan. Amma da wata. Saboda tun da ka fara aikin nan, ƴan uwa na ranka ta kaf ba abin da ka taɓa wani dangin mu. Akan menene? Kaga kaka ta ce wayarta ta lalace, kuma lalle ne ka sai atamfofi ka raba wa dukkan dangin mu. Yawwa, kuma sauran ƴan uwa da abokan arziki da aminai na na kusa, kowa ka ɗauki sunansa ka rubuta, wanda Allah ya tsaga rabansa mai 10,000 mai 20,000 ka babba su, shine zama lafiya. Yawwa, yadda nake so kenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan yi yadda kika ce. Kai kuma kan uwar gami sai ka tura mu account number ɗinka in tura maka kuɗin ko? Shikenan?
Shine dai zaman ka lafiya, kuma Allah ya albarka. Allah ya yaukaka, Allah ya ƙara buɗe.
Amin Umma, na gode. Amma dan Allah ki daure ki shiga cikin gidan nan. Saboda ni ba zan ji daɗi ba a ce kin zo gidana Umma, har cikin gidana kin ki shiga ciki. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ciki? Ina da wannan mutuncin da darajar? Wace karɓar ma za ta yi min wannan yarinyar? Jazuli, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta fito daga mota, tana wani karereya, tana haka, tana wani karkaɗaɗɗen mukulli. Na haifi ɗa ya sai mata mota, dole ta kaɗa min shi a fuska. Ta wuce, kuma yanzu sai mu shiga cikin gidan mu ce da ita me? Me za ta ce da mu? Jazuli, mu je kaji.
Kin ji, dan Allah ki haƙuri Umma.
A'a, irin wannan al'amari yarinya kina wani karereya, to wai duk aikin zamanin ne wai yanzu ya zama sa mayafi a lulluɓe kai ga mata aure ya zama wani ƙauyanci, saboda ka sai mata mota sai ta yafa ɗan siririn gyale a hannu tana haka da shi kamar mai karyayyen hannu. Wai zamani lullubin ma ya gagara, kaga shikenan ai da take taya wace ya wacenta sai kaga maza su ne mata ɗan kira, kai kana nan kana aikin banza.
Insha Allah zan mata faɗa kuma za ta gyara. Ni dai dan Allah ki daure mu shiga cikin Umma, ki haƙuri kin ji.
Jazuli, za mu shiga ɗin?
Sai mu shiga yi.
To, Allah dai ya sa an yi farfesun kaji. Ai dama fushin na ba wai yayi nisa ba ne. Zo mu je.
Kaga mutumin tun da ya samu aiki ya samu kuɗi. Dan zuwa wajen namu da yake yi ma ya gagara.
Anas, ba yanzu ma gama hirar da kai ba? Ai gaba ɗaya tun da ya kuɗi mutumin nan kawai dai sai a hankali kawai. Ka duba fa gani wani irin halacci ne baka mai ba Anas. Amma mutumin nan duk ya watsar da mu.
Gaskiya dai ba shi da mutunci. Amma menene ne guys? Haka rayuwa take dama. Kawai ku basar.
Assalamu alaikum.
Yana gani ya kwashi.
Ya ne? Kai. Ga yan nan fa ba ku da dama. Ana nan ta yi ne?
Fasa.
Wa haka nan dai ba za a ɗan natsu ba ɗan dinga ɗan ajewa time to time alaji. Gayuya ne kwana biyu ba mu haɗuwa ko?
Ai ka fi kowa sanin me matsalar. Kai gaba ɗaya tun da kai kuɗi, ko in ce ma tun da ka samu aiki, duk ka watsar da mu. Ka je can kana ta rayuwarka. Normal ne.
Gaya masa dai. Gaya masa.
Kun ga ba za ku gane ba ne. Wato aikin da na samu nake yi ne, wallahi ba ni da lokacin kaina. Har weekend fa aiki muke yi.
Kaga ba wani pretending da za ka yi, kawai ka ce ka yi sababbin abokanai. Wanda kuke aiki da su kwasa su mu ka aje mu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, nan kake barin mu. Na kati ma wahala yake mana. Na flavor da kul ɗin da muke siya ma yanzu ba mu da shi. Haba.
To yanzu dai na gane. Duk dai ku yi haƙuri, na yadda ban kyauta ba amma ku yi haƙuri. Na san dai matsalar. Ai labari ne babu ko? Kowa yanzu zan karɓa account ɗinsa. Zan samu ku 100,000 kowa ya je ya huta. Hakan yayi?
Ko Kai fa tumina.
To ai kaga in dai kai wannan mu sai dai mu dinga yaban ka yanzu, ba wani zancen zagi, ko ba haka ba?
A'a. Gayo an ji naira ko?
Yanzu kaga ba sai mu canza shishoshin nan ba. Kaga ba shishan nan da Allah.
Na abin da nake so, kai ne babban abokina, fara ba naka account din.
To amma ha baba, yanzu zaka sa mana kuɗin nan fa. Daddin nan gurin a ƙone miki.
Yanzu zan yi gashi ga gashi yanzu kowa.